Hadisi ya tabbata cikin Sahih Targhib, hadisi na 2226. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Ittaqu da'watal mazlum." Ku ji tsoron addu'ar 'yan arewacin Najeriya, ku ji tsoron addu'ar mutanen da ake zaluntar su. An hana mutane zama a ƙauyaku, ba a yi mana kwalta ba, mun haƙura. Ba wuta a Najeriya, mun haƙura. Ba ruwa mai daɗi, mun haƙura. Asibiti ba magani, mun haƙura. Makarantu sun lalace, mun haƙura. To kuma ɗan rayuwar da ta rage mana ita ba a ce ba za mu yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha tas'adu ila samai, ita hawa take zuwa sama, ka annaha shararatun, kai kace wata tauraruwa ce mai tsananin gudu, haka addu'ar wanda aka zalunta take. Ku ji tsoron Allah, wannan shugabanci zai zame muku masifa, zai zame muku bala'i. Shi yasa wallahi duk mai imani, ko ka ci primary election, ka ce ka fasa, ka ce ka fasa. Hadisi da na cikin Sahih Jami, hadisi na 313, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'a." Ya Allah, annabi ne ya addu'a. Jahili, jahili, jahili masu cewa ba a yi wa shugabanni bakaken addu'a in sun zalunci al'umma, tsaya ka ji saƙon mai gida, shugaba, jagaba na kan gaba, Annabi Muhammad. Annabi ya riga ya addu'a tun kafin mu. Ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'a." Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amarin wannan al'ummar tawa, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fashquq alaihi, Allah ka kuntata masa, ku ce amin.
Amin.
Wa man waliya min amri ummati shay'a, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata, farafaqa fihim farfuq bihi, ya sauƙaƙa musu, ya lausasa musu, ya tausaya musu, Allah ka tausaya masa, ku ce amin. Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙin, Allah ka bi mana haƙƙin, Allah ka bi mana haƙƙin. Tsinannin da ake ɗaukar nauyinsu suna fitowa suna cewa ana zaune lafiya, Allah ka sa a ɗauke uwarsu in ta mutu, Allah ka sa a ɗauke ubansu in suna rayu duka su yi biyu, Allah ka sa a sace su. Ana zuba da uwarsu ana live bidiyo, ana dukan babansu a daji ana live bidiyo. To billahi allazi la ilaha illa huwa fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa, kafa kai mu bango fa. Wallahi kun da Allah ya halice mu dan za ta bisa, wallahi kana kai mu bango fa, kana kai mu bango. Mutum yana gida bai tsira ba, mutum ya yi tafiya bai tsira ba. Wace irin ƙasa muke ciki?
Da ana da suna ma shugabanni mugun addu'a. Ana yi.
Karatun su ne bai je wurin ba. Duk malamin da ya ce maka ba a yi wa shugaba mummunan addu'a, karatun sa ne bai je wurin ba, ko kuma an sayi karatun nashi. Domin ana samun wanda ya karanta a yi cinikin karatun shi. Allah kar ka jarabce mu, Allah kar ka sanya mu cikin su. Su kuma da karatun su bai zo ba, Allah ya nuna musu karatun. An Abi Humayd Sa'idi radiyallahu anhu qala, da Abi Humayd Sa'idi ya bar Allah ta tabbata a gare shi, kana ya ce: استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأرض. النبي محمد يا با wani mutum ya aiki, yuqalu lahu Ibn al-Lutubiyya, sunan mutumin Ibn al-Lutubiyya. Aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ala sadaqa, akan karɓo sadaka, yaje ya anso zakka, yaje ya anso sadaka. Falamma qadima, lokacin da ya je wurin ya dawo, Allah sai yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: hadha lakum, wannan an bani in kawo maka sadakar zakar, wa hadha uhdiya li, wannan kuma kyauta aka bani, an ban kyauta ne. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa hal la jalasa fi baiti abihi aw baiti ummihi? Me ya bai je ya zauna gidan ubansa ba? Me ya bai je ya zauna gidan uwarsa ba? Bayan jira ya jira yi gudanahu Allah, za a kawo mai kyautar ko ba za a bashi ba? Wallazi nafsi bi yadihi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ya'khudhu ahadan minhu shay'a, babu wanda zai ci kuɗin wannan al'ummar ya anshi wani abu da sunan wannan al'ummar, illa ja'a bihi yawmal qiyama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ci kuɗin mu sai ya zo da shi ranar tashin alƙiyama, in ji manzon Allah. Yahmiluhu ala ruqbati, yana ɗauke da shi a kafaɗarsa. In kana ba'iran lahu ruba, ko da raƙumi ne yana kukan raguna, haka za ka zo da su aka. Au baqaratin laha khuwar, haka saniya ita ba da kukanta. Au shatan tayar, ko tunkiya ita ba da nata da yin kukan. Sun marafa a yau Annabi ya ɗaga hannunsa hatta ra'ayna afrata abqaihi, har sai da muka ga hasken hammatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ɗaga hannunsa yana: Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Allahumma hal ballagta, ya Allah na isar. Kuma jama'a ku shaida, ni na san ba zan daɗe a duniya ba, ina gaya muku gaskiya. Saboda haka iya abin da na ƙunso na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a, na isar ko ban isar ba? Ban san wani sabon karatu da za mu yi ba wallahi, wanda wannan majalisar ran tashin alkiyama zai ba da shaida a kaina ran tashin alkiyama, kuma sai in kurta Allah. Amma kafin ajalin mu ya zo, ragowar gaskiyar wallahi sai mun faɗe ta, sai mun faɗe ta. Na san cikin mutanen da za a ingiza su kiyama akwai da a ciki. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyawu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, shine hadisi na 114. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Umar dan Khattab, yardar Allah ta tabbata a gare shi, kana ya ce: lamma kana yawm Khaybara, sai ta kasance a yaƙin Khaybara, aka bana nafarun min sahabati Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalu fulanun shahid. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawaga guda sun fuskanto suna cewa wani ya samu shahada, fulanin shahidun, wani ya samu shahada, hatta marru ala rajulin, har suka zo kan wani mutum, fa qalu fulanin shahid, suna wani ya samu shahada. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: kalla! Annabi ya ce ne ba ina bai samu shahada ba. Inni ra'aytuhu fi nar. Annabi ce wallahi an nuna min shi a wutar jahannama, fi burdatin jallaha, kan wata abaya da ya cuta, ai abayatin ko alkabba. Alkabba kawai fa, sahabi ne da shi suka fita yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi, saboda alkabba, rigar da liman yake ratayawa, ba ta da ya ciki, ba ta da wando. Annabi ya ce yana wuta. Sai kai ne zaka kwashe kuɗin ƙasa gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido, ɗan munafuka. Ka kwashe kuɗin jiha gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido, ba a loda ka a wutar jahannama ba. Munafiki ɗan munafuka. Ka nan daga kuɗin local government, ka cinye kuɗin ofis ɗinka. Duk bala'in da al'umma za su shiga ba matsalar ka bace, in dai buƙatar ka za ta biya. Al-gulul, abin da ake cewa gululi, huwa al-akhdhu min al-mal al-am, shine ka ci dukiyar al'umma, ka cinye dukiyar ƙasa. Kuma duk wannan iskancin ba fim ake yi ba, ba fim ake yi ba. Hadisi ya inganta da isnadi hasan, Yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 364. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawalla amalan, duk wanda ya jibinci wani al'amari, wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al-amali ahlu, ya san cewa shi ba zai iya wannan aikin ba, ya san ba zai iya ba. Annabi a KSA za ka ba gwamna shawara a harkokin addini, kuma ka san ba za ka iya ba shi shawara a kan addinin ba, ka ansa. Annabi ya ce fa ya tabawwa maq'adahu minan nari, ka zaɓi inda za ka zauna a wuta, ko saƙara ko laba ko jahimu ko hawiya ko sa'ira ko hudama ko jahannama, in ji manzon Allah. Ka fita ka ƙaryata wannan magana kuma kafin sallar isha'i kayan da ko waye ubanka. In ka san ba za ka gyara Najeriya ba, ka ce wai za ka anshi shugabancin ka. Annabi ya ce fal yatabawwa maq'adahu minan nar, kuma da za ka zauna a wuta. Ka san ba za ka iya tsara jihar ka ba, ka fito takarar gwamna, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, zaɓin da za ka zauna a wuta, in ji manzon Allah. Da gida ke magana, shugaba ke magana. Man tawalla amalan, duk wanda ya jibinci wani al'amari, wani aiki, wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al-amal ahlu, cewa shi ba zai iya wannan aikin ba, ba ahalin wannan abun ba ne, bai cancanta ba, fa laysa bawwa maq'aduhu min an-nar. Yau ƙasar wa ka sani ne, waye san ka? Ko kaga wanda ya karanta physics an tura shi CBN. Me ya da wanda ya karanta physics da CBN? Ku gaya mini. Lokacin yayi, in an wayi gari da kai ba dole a yi yammaci da kai ba. Wallahi mu tsara sallah akan lokaci, kar wani ya je samu matsala da Allah. Yanzu ba lokacin jin waƙa ba ne, ba lokacin mamin waƙa ba ne, lokaci ne na zikiri, lokaci ne na yawan ambatan Allah, lokaci ne na addu'a. Idan Allah ya tausaya mana, wannan mutanen za su zama kamar tarihi. Wata waƙa da ta gabata, rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. To haka waɗannan mutanen za su zama kamar ba a yi ba. Wallahi summa wallahi summa billahi, ni ina da yaƙini in dai ba wani laifi muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ba, matsala ce da bata wuce minti 30 an gama da ita ba. Minti 30, wallahi matsala ce da bata wuce minti 30 ba an gama da ita. To amma da yake wasu mulkin su na business communication, idan wannan matsalar ta tsaya, su kuma samun su ya tsaya. In matsalar ta tsaya, samun su ya tsaya. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan matsalar, Allah ka tsayar da rayuwar shi. Ya Allah, duk wanda ke da masaniya akan wannan matsalar, Allah ka dakatar da rayuwar shi. Ya Allah, duk wanda ya san abin da ke faruwa ya ɓoye, Allah ka tsinke rayuwarsa. Ya Allah, da su da magoya bayansu, Allah ka kace-kace da rayuwarsu. Ya Allah, da masu ɗaukar responsibility nasu, Allah ka darkace su. Allah kawo mana ƙarshen wannan musiba. Kuma duk wanda yake fatan bai son ya mutu yanzu, to ya dakata da zuwa wannan majalisar. Allah ya dakata. Duk inda kake karatu, in dai baka so ka mutu, to ka dakata da zuwa. Muna tabbatar muku cewa mun dawo forward ever. Wallahi ba gudu babu ja da baya. Wallahi ba gudu babu ja da baya. Babu gudu babu ja da baya. In har ɗan ta'adda zai yi abin da ya ga dama, to ni da nake da nassi a Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, wallahi babu wanda yake ni yanci, ba wanda yake ni yanci. Sannan wakilai da suke zuwa suna ɗaukar rahoto, ku zo ku ɗauka, kuma ina taya ku murna. Ina taya ku murna, Allah ne ya zaɓe ku. Amma kada wani ya tunanin wai za mu ɗaga ƙafa. Wallahi wallahi ba gudu ba ja da baya. Wa abudu rabbaka Hatta ya ci yaka leƙe ne. Fatan mu Allah ya mana arzikin cikawa da imani, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Inda muka yi daidai, Allah ke da daidai, ba mu ikon faɗin daidai, muka saurari daidai, Allah ka tabbatar da mu a kan daidai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka, masu cewa arewa da muke ciki in dai ita ce aka ce ba zaman lafiya, ƙarya ne. Ubangiji Allah ka nuna musu zaman lafiya. Ko wani tsinanne, la'ananne, fajiri, tataccen dan iska da ya fito yana cewa ya tafi Tsafe, ya tabbatar Tsafe ana zaune lafiya, Ubangiji Allah ya sa a sace shi. Allah ka sa a sace shi. Tafiye-tafiye da yake, Allah ya sa ya hatsari. Allah ya sa shi kaɗai zai mutu a cikin tafiya. Ubangiji ya haɗa shi da 'yan ta'adda su kwatsa-kwatsa da namansa. Allah ya kawo girgizar ƙasa inda suke mutu. Duk masu goyon bayansa, Allah ka walaƙanta su. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Kira sallah.